Dai asalin cikakken sunana shine Alkasim Amir Alkasim. Eto, ni asali na Bakatsine ne, an haife ni a garin Katsina, Dandume Local Government. So daga nan kuma ina ɗan shekara 6 aka mai da ni garin Kaduna. A garin Kaduna na yi Islamiyya, na yi secondary school, na yi primary school da sauransu. So bacin nan kuma business ya dawo da ni garin Kano a yanzu haka. Eto, an samu sunan Ɗan Yarbawa ne saboda rawar da nake takawa a comedy. To role ɗin na Yarbawa ne gaskiya, saboda ina juya harshe na daga Bahaushe in koma like Bayarabe. So ana aka samu wannan sunan Ɗan Yarbawa. Wannan ai ƙarami abu ne ai. Salamu da alaikum mutanen garin Kano da na duniya gaba ɗaya. To yau dai ga mu ana dan taɓa mana interview mu da Maman Yabo. Eh to, dalilin da ya sa na koma harkan TikTok, so duba kafin TikTok ya zo muna amfani da su YouTube, Facebook, Instagram da su WhatsApp. So kuma sai TikTok ya zo da sabon abu. So instantly yanzu in ka duba ka ga yawancin audience sun koma ma TikTok ɗin gaba ɗaya. So za ka sa abu a YouTube ma sai ka gama baka samu abin da kake so ba. So which is in ka sa shi kuma a TikTok, za ka iya sa bidiyo a TikTok ka ga ya je 500,000, amma idan ka sa shi a YouTube bai fi ga 10,000 sun kalla ba. So shi yasa sai muka koma, dole ka san an ce sarki goma zamani goma. So duk abin da zamani ya zo mana da shi muna ƙoƙarin mu ga mu ma mun shiga ciki domin tallata abubuwan da muke yi. To sai mu ga, to kenan idan ka tallata abu ka a TikTok, tunda kana da audience da mabiya, za ka iya musu magana ka ce su je YouTube ɗinka su kalla. So wannan abin shi ya jawo na ce a to tunda dai TikTok ɗin nan shi ma ya zo da zamani, so mu ma bara mu ɗunguma ciki. Eh, ana samu, amma ba dai gaskiya irin na YouTube ba, tunda shi a recently yanzu ba a biyan 'yan Najeriya dai wanda za a ce bidiyon ka per view a ce za a biya ka a TikTok, which is bai zo mana ba tukunna. Amma like za ka iya live video. So wannan live video ɗin masoyanka duk wanda ya zo zai iya ma kyautan irin gifts haka da za ga wani mage, wani zaki, wani bera, wani damisa, wani ɓauna ma duka, wata hula. So wannan abin yana da price kala kala, shine idan ka canza zai koma dollars. So shine za ka iya withdrawing ɗin kuɗinka a ciki. To ka san Bature ya ce charity begins at home, like tarbiyya tana farawa ne daga gida. So TikTok, TikTokers ma zan ce gaba ɗaya, kowa da kalan yanayin yanda yake nishaɗantar da mutanensa. Wani ta hau, wani zai fito ya nuna kamar mahaukaci, wani ta batsa, wani irin ta ya soki wancan, wani kuma wa'azi ma yake yi, wani kuma karantarwa yake yi. So TikTok ta haɗa komai da komai ne. So idan ka ga wani ya lalace daga gida, so sai dai in da can dai gaskiya lalatacce ne gaskiya. Amma ba na tunanin wai TikTok wai zai sa wai ɗan wani ya lalace, sai dai shi in ya so. Saboda idan wa'azi kake so ka dinga ji a TikTok, akwai in ma abubuwan yanzu kan ina yawan kallon wa'azi a TikTok ɗina, to viral ɗina wa'azuzzuka su dinga turo min. Idan ƙwallo nake kallo, to viral ɗina ƙwallo za su na yawan turo min. So duk abin da kake yawan kallo shi za a dinga watso ma a TikTok ɗinka, which is kaga in dai kaga lalace a TikTok, to kai ne ka so kawai. Yanda na fahimta kenan. Eh to, shi kaga Facebook zan iya ce ma worldwide ne, sannan kuma yana da sauƙin da bai ma kai TikTok ba. Sannan shi Instagram zan iya ce ma most wanda aka suna yawan Instagram irin manyan irin haka big boys haka, ka gane? Yawwa, da yan fake lives ɗin duka an haɗa, ka gane? Shi kuma TikTok shi like zan iya ce ma manhaja ce wadda za ka iya zama celebrity ma a ta TikTok. Za ka kai ba kyamara ka ɗauko ba, ba komai ba, za ka iya zuwa ka faka in dai har kai creating wani content, so zai iya kai ka wani stage ɗin da kai ma baka sani ba. So kaga TikTok ya zo da abubuwa wai na ci gaba fiye da tunaninmu.
Za ga wani waƙa yake da ba a san sa ba, amma saboda idan ya ɗaura waƙarsa a TikTok ta shiga viral, za ga wannan ya hau sound, wancan ya hau, wancan ya hau, aka ji ana wannan waye, wannan a sabon mawaƙi ne. So akwai mawaƙanmu da yawa wanda TikTok ta ɗaga. So TikTok ta kawo gudunmuwa sosai gaskiya. Eto ni ta hanyar da nake nishaɗantar da mutane na a TikTok, zan iya yanko bidiyon da na yi na YouTube, sai in ɗauko scene ɗan ƙarami, sai in posta a TikTok. Sannan kuma zan iya kafa kyamara ta ɗan yi ɗan wani ɗan abu haka dai wanda zai ba mutane dariya in posta. Zan iya buɗe gidan live ɗina, mutane na waɗanda suke following ɗina, wani ma wanda bai following ɗina ba zai iya joining ya ga me nake yi. So duk ta wa'innan hanyoyin ina nishaɗantar da mutane gaskiya. Waƙa daidai gaskiya ta comedy ce. Akwai wata waƙa ma da na zo na yi wata daɗewa, wata na zama sele. Ni ban ma san ma ni waƙan nan za a ji ta ba. Kawai na je na ga ta gani mutane ana ta wai na zama sele, ce ikon Allah. Hello, masoya na, na zo, kun sani na zama sele o, amma ina jin kunya o. Wayyo, wallahi na zama sele o, amma ina jin kunya o, saboda 'yan mata na, na ga Fatima ta biyo ni da gaggawa. Kin san harkan soyayya ba yin shi da gaggawa, domin kin san Yarbawa muna ƙaunar Hausawa, ba ma harkar gaggawa, kowa ma yayi saidawa. My people, ku ne, my people. To haka na ɗan yi ta. Wallahi studio na shiga na yi ta. Studio wani friend ɗina M Rayyan da yake producer ne, yana yawan so ne waƙa. So ni yawanci most gaskiya friends ɗina 95% mawaƙa ne. Kuma lokacin ina yawan zama da su, sai su yi waƙa ma ni na haddace. Wanda ma ya waƙan ma ba lalle ba ne ya haddace kamala. So akwai friends ɗina da suke ta bani shawara in fara waƙa. Ni sai in ga kamar idan nayi ba ma za a ji ba ne, ba inda za ta je. So muna zaune da M Rayyan ya ce ya kamata in yi cover ɗin wannan waƙan ta Ayra ce, Ayra Starr. Sai na yi. Muka zauna ana yi haka, ɗan sassamo wannan kalma a sa, a samo wancan kalma a sa, haka muka jojjona. Allah ya sa kuma ta karɓu. Ai tun da aka dandana mana zuma, muka ji daɗi, muka ce wallahi mun ƙara lasa. Olong. A za, amma siga ba ana na ana yi. Ana na ana yi. Akwai wani wakan biki ma yana nan ya kusa fitowa. To kiran da zan wa TikTokers, walau kai friend ɗina ne, walau ba friend ɗina ba ne, walau kana jin Hausa ma, walau ba ka ji. So shawarar da zan bada ita ce, ba dole sai ka yi iskanci za a kalle ka a TikTok ba. Ba dole sai ka zagi wani za a kalle ka a TikTok ba. TikTok yana shi content, in kai creating content, kamar a ce ka fito da wani sabon abu na nishaɗantarwa ko na faɗakarwa. So dalilin wannan abun zai iya kai ka inda ba ka tunani. Saboda duk yadda ka kai ga iskanci, wallahi ba wani babban mutum wanda zai ce alfahari ya gayyace ka gidansa ko ya gayyace ka wani event, in dai har abubuwan iskanci kake a TikTok, ya ce ya gayyato ka domin ko ya ma wata kyauta, ko kuma ya ce ka nishaɗantar da mutanensa, ko ya ce dai ka mai wani abu haka. So akwai ko da kake, mu da kake gani, akwai lokacin za ka ga mutane an kira mu, "A wani kana burge mu kaza da kaza, dan Allah za mu gayyace ka gu kaza da kaza da kaza." So kaga ba lalle ba ne a ce kana yin abubuwan banza da na iskanci da na waye a ce ka samu irin wa'annan damammakin ba. So ni a gani na, in ka tsaftace bakinka, ka tsaftace kalamanka, ka suturta jikinka, kai abu mai kyau, ba iya ma mutane ba, al'umma ma, a ce wani abun ma da za ka yi ma na ko faɗakarwa ko nishaɗantarwa haka, kamar ka ba wa addininka gudunmuwa ne, har idan abin da kai yana daidai kan tafiyan tafarkin addinin Musulunci da yadda ya tsara shi. So ni ina tunanin in dai kai haka, wannan za ka ci riba sosai insha Allah.